Kasancewa ranka ya daɗe, a duk shekara Majalisar Ɗinkin Duniya takan ware wannan rana ta 18 ga watan Disamba domin tunawa da mutanen da suka yi hijira daga guri zuwa daga ƙasashe ko kuma yanki, wani yanki zuwa wani yanki. Ƙarƙashin haka kuma akwai maganar fataucin mutane da ake yi, shine za mu tattauna a kai, musamman abin da ya shafi fataucin bil'adama.
Haka.
To, da farko menene ma yake kawo ana yin fataucin ɗan adam ko kuma safarar shi tun daga wancan lokacin haka wa yanzu?
To, akwai abu biyu: akwai fataucin ɗan adam, akwai kuma fasa ƙwabrin ɗan adam. To, suna da bambanci.
Haka.
Shi fataucin ɗan adam da fasa ƙwabrin duk dai sana'o'i ne, amma mugaye.
Haka.
Miyagun sana'o'i ne.
Haka.
To, duk inda ka ji sana'a akwai riba. To, dukansu neman kuɗi ake. Shi fataucin ɗan adam ya kasu kashi wajen uku ko huɗu.
Haka.
Akwai na yara, akwai na mata, sannan akwai na maza.
Haka.
Sannan yanzu wato ya ƙara shiga cikin wani hali, su akwai mata da aka ɗaukowa don su ɗauki ciki, ana kiransu surrogate mothers. Akwai su ma yanzu ya ƙara kuma rikicewa, ana fataucin mutane ko ɗan adam don cinikin wasu gaɓoɓi nata, kamar ƙoda ko wani anta ko wani huhu.
Haka.
To, kaga duka sai an bambanta su. Ina kuka mai da hankali? Shin wajen fatauci na yara ko na mata ko na masu abin nan ba fataucin ɗan adam akan wasu gaɓoɓi nasa? To, duka dai duk kuɗi ake samu.
Haka.
Amma bambance-bambancen su to duk yana nan kuma, saboda su masu fataucin kowa da inda ya mai da hankali.
Haka.
In ka ɗauki abin da ya sa to ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi damuwa akan yara da mata, saboda su suka ɗauki wajen kashi 90 da wani abu akan ɗan adam da ake fatauci da shi cikin duniya. To, an san da wuraren da suke fitowa da kuma wuraren da ake zuwa da su.
Haka.